Kallo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Amma kafin nan, ga muhimman kanun labaran. A cikin labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yabi sojoji kan sadaukarwarsu ga kare ƙasa. Haka zalika za ku ji yadda Nnamdi Kanu ya roƙi kotu ta dakatar da shari'arsa. Daga sashen kasuwanci kuwa za ku ji cewa Majalisar Dattawa ta amincewa shugaban ƙasa ya ciyo bashin naira tiriliyan 1.15 daga kasuwannin cikin gida. Idan muka leƙa ƙetare kuwa, za ku ji Najeriya na cikin ƙasashen da tarin TB ya fi kashe mutane. Daga ɓangaren nishaɗi ma za ku ji cewa fim ɗin Ijobon na Kunle Afolayan ya lashe kyautar mafi kyawun fim ɗin Afirka. Daga ƙarshe, cikin labarin wasanni kuwa, za ku ji yau za a kece raini tsakanin Najeriya da Gabon na neman gurbi. To, kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun labaran wanda ni Safiya Isa Aminu zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa dakarun sojin Najeriya bisa sadaukarwa da suke yi wajen kare ƙasa daga barazanar tsaro. A wani taron soja da aka gudanar a Abuja, Tinubu ya ce gwamnati za ta ci gaba da tallafawa rundunar tsaro da kayan aiki da horo. Ya bayyana cewa gwamnati na shirin inganta gidajen zama da walwalar sojoji tare da sabunta kayan aiki domin tunkarar kalubalen tsaro. Shugaban ya buƙaci haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da al'umma domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Shugabannin soja sun nuna jin daɗin su da wannan yabo, amma masana tsaro sun ce akwai buƙatar a ɗauki mataki da suka fi kalaman yabo, musamman wajen magance cin hanci da inganta leƙen asiri. Jama'a na fatan wannan yabo zai haifar da sauyi a fagen tsaro. Ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta magance matsalolin da ke addabar jami'o'in gwamnati. Ƙungiyar ta ce rashin biyan albashi, rashin kayan aiki da kuma rashin 'yancin gudanarwa na daga cikin matsalolin da ke hana ci gaba. Shugaban ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya bayyana cewa duk da yarjejeniyar da aka cimma a baya, gwamnati bata cika alkawuranta ba. Ya ce akwai buƙatar a samar da kuɗaɗen farfaɗo da jami'o'i da kuma inganta walwalar malamai domin tabbatar da ingantaccen ilimi. Ɗalibai da iyaye sun nuna damuwa kan yawan rikice-rikice da ke hana ci gaban karatu. Ana kira ga gwamnati da ASUU da su zauna teburin sulhu domin kawo ƙarshen wannan matsala da ta daɗe tana janyo tsaiko a harkar ilimi. Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawa, Sanata Opeyemi Bamidele, ya karyata jitar-jitar cewa ana shirin cire shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio. Ya ce wannan jitar-jitar ba gaskiya ba ce kuma tana nufin karkatar da hankalin jama'a daga ayyukan majalisar. Bamidele ya jaddada cewa majalisar na da haɗin kai kuma tana mayar da hankali kan samar da dokoki masu amfani ga al'umma. Ya ce Akpabio na da cikakken goyon bayan 'yan majalisa kuma babu wani yunkuri na kira na kifar da shi. Masana siyasa sun ce wannan jita-jita na iya zama sakamakon rikicin cikin gida a jam'iyyar APC, musamman yayin da ake shirin tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Sai dai har yanzu babu wata hujja ta zahiri da ke nuna ana shirin sauya shugaban majalisar. Majalisar Wakilai ta yanke shawarar kafa wani kwamiti na wucin gadi don binciko kadarorin majalisar gwamnatin tarayya da suka hada da filaye da gine-gine da aka yi watsi da su a faɗin ƙasar, waɗanda aka ruwaito darajar su ta kai sama da naira tiriliyan 20. Wannan ya biyo bayan amincewa da wani ƙuduri na gaggawa wanda shugaban marasa rinjaye na majalisar, Kingsley Chinda, PDP Rivers, ya ɗauki nauyinsa a zaman majalisar na ranar Laraba. Chinda ya yi amfani da umarni na 8, doka ta 5 da ta dokokin majalisa da sashe na 88 da na 89 na kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima. Ya ce dole a yi bincike don hana ƙarin ɓarnatar da albarkatun jama'a da kuma tabbatar da dawo da kadarorin ƙasa masu muhimmanci. Ya yi Ya yi nuni da rahoton shekara ta 2021 da Cibiyar Binciken Ƙasa ta Najeriya ta fitar, wanda ya gano kimanin filaye da gine-ginen gwamnatin tarayya 11,866 da aka yi watsi da su a duk faɗin ƙasar. Daga cikin manyan kadarorin da ɗan majalisar ya lissafa akwai cibiyar sakatariyar tarayya da ke Ikoyi, Lagos, ginin otel na ƙasa da ƙasa na Najeriya, Suleja, jihar Neja, Millennium Tower, Abuja, ginin hukumar haraji ta tarayya a jihar Abia, hedkwatar ɗakin karatu na ƙasa Abuja, kamfanin masana'antar buga labarai na Najeriya Kaduna, ginin masaƙa ta Kaduna, da kamfanin narkar da aluminium na Najeriya a jihar Delta. Tsararren jagoran ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB, Nnamdi Kanu, ya roƙi babban kotun tarayya da ke Abuja da ta dakatar da shirin yanke hukunci kan tuhumomin ta'addanci a kansa da gwamnatin tarayya ta gabatar. Lauyoyin Kanu sun ce akwai muhimman batutuwa da doka da har yanzu ba a warware ba, don haka ba zai dace kotu ta yanke hukunci ba har sai an gama tantance waɗannan batutuwan. Kanu ya bayyana cewa kotu ta ƙi amincewa da tantancewar hujjojin da aka bayar a kansa domin bincika ko sun inganta ta yadda za a hukunta shi a kansu, ko kuma ta soke su idan aka gano cewa ba gaskiya ba ne bayan gudanar da nazari a kansu. Haka kuma ana ci gaba da sauraron karar da ta ja hankali a faɗin ƙasar, yayin da magoya bayan Kanu ke buƙatar a sake shi nan take daga tsare shi da ake ci gaba da yi tun daga shekara ta 2021. Ƙungiyar kare muradun Musulmai MURIC ta buƙaci a gaggauta tsige Farfesa Joshua Amupitan daga shugabancin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC saboda matsayinsa kan batun rashin tsaro a Najeriya. Rahotannin sun bayyana cewa a cikin wani rubutu a baya, Amupitan ne a jami'ar Jos da ke jihar Filato ya ce abu ne sananne cewa ana aikata laifuka a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa a Najeriya, musamman laifukan da suka shafi cin zarafin bil'adama, laifukan yaƙi da kuma kisan ƙare dangi. Ya ƙara da cewa kalma guda ɗaya da hukumomin Najeriya da masu bincike na ƙasa da ƙasa da masu bayar da rahotanni ba su ambata ba ko kuma suka ƙi ambata dangane da dogon rikicin da ake fama da shi a Najeriya ita ce kisan ƙare dangi. Shin wannan mantuwa ce ta gangan ko kuskure ne? Zargin shiga tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba wajen aikata laifukan ƙasa da ƙasa a Najeriya ya ƙara dagula lamarin da tuni ya yi tsauri. Amupitan ya bayyana. Haka zalika ya ƙara da batun tashin tashina na ƙungiyar Boko Haram, inda ya ce ƙungiyar Boko Haram tana da burin sauya Najeriya zuwa tsarin Musulunci. 'Yan bindigar kabilar Fulani a nasu ɓangaren sun shiga irin wannan rikicin na Adamawa na adawa da Kiristoci kamar yadda Boko Haram ke yi, kamar yadda ya rubuta a lokacin. Haka kuma ya kira Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, hukumomin majalisar da manyan ƙasashen duniya da su shawarci ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar kisan ƙare dangi su kai Najeriya kotun ƙasa da ƙasa saboda gazawarta wajen hana da hukunta kisan ƙare dangi kamar yadda aka tanada a cikin sadarorin na 8 da na 9 na yarjejeniyar. Sannan sun yi la'akari da shigar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya, Ƙungiyar Tarayyar Afirka ko na ECOWAS a matsayin mataki na ƙarshe bisa ga sadara ta 44 a kundin Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga ɓangaren ƙungiyar MURIC kuwa, sun bayyana cikin wata sanarwa da shugabanta Farfesa Ishaq Akintola ya fitar, inda MURIC ta gargaɗi cewa duk wanda ya shafi irin wannan rubutun mai cike da cece-kuce ba za a iya amincewa da shi wajen jagorantar harkokin zaɓe ba a Najeriya. MURIC ta ce rawar da ake zargin shugaban INEC ya taka a cikin rahoton ya lalata amincewa da al'umma suka yi masa a baya, kuma tana haifar da barazana ga Musulmai 'yan takara a Arewa ta Tsakiya da sauran sassan ƙasar nan. Ƙungiyar ta kuma buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya tsige shugaban INEC daga mukaminsa tare da naɗa wanda zai samu karɓuwa a faɗin ƙasar. To masu kallo, yanzu kuma za mu leƙa sashen kasuwanci tare da wakiliyarmu Amina Adamu.
Tumadalla, an gaishe da Amina Adamu da ke da labaran kasuwanci.
Kamfanin Dangote ya samar da cewa ɓangarensa da ke samar da takin zamani ya haɗa kai da takwaransa na ThyssenKrupp Wood da ke ƙasar Jamus domin samar da tan 16,940 na takin yuriya a wasu sabbin cibiyoyi da zai samar guda huɗu a Najeriya. Sanarwar da kamfanin ya gabatar ta ce ɓangarorin biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyar aiki tare da samar da lasisi da kuma na'urorin aiki, cikinsu har da manyan injinan sarrafa takin. Kamfanin Dangote ya ce kowanne sashi na kamfanonin guda huɗu zai iya samar da tan 4,235 na takin kowace rana, abin da zai bunƙasa takin yuriyar da kamfanin ke sarrafawa daga tan miliyan 2.650 zuwa tan miliyan 8. Sanarwar kamfanin ya ce za a gina waɗannan wuraren sarrafa takin ne a unguwar Lekki da ke Lagos, kusa da kamfanin Dangote da ke samar da takin tan 3,850 kowace rana tun daga shekarar ta 2021. Kamfanin ya ce sabbin wuraren samar da takin da za a yi za su taimaka wato wajen takaita fitar da ƙurar da ke gurɓata muhalli kamar yadda hukumomi ke buƙata. Yayin da yake tsokaci akan wannan haɗin kan, shugaban kamfanin ThyssenKrupp Wood, wato Nadja Haakansson, ya ce haɗin kai da Dangote ya tabbatar da matsayarsu ta bunƙasa masana'antu da kuma inganta samar da abinci. Haakansson ya ce wannan haɗin gwiwar za ta buɗe wani sabon babi na samar da taki ga manoma da kuma makoma mai kyau ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Shugaban kamfanin Dangote, wato Ali Dangote, ya bayyana farin cikinsu da yarjejeniyar wadda za ta faɗaɗa ayyuka da suka yi na samar da takin a Lekki ga manoma. Dangote ya ce wannan wani tabbaci ne na yunƙurinsu wajen bunƙasa noma da samar da abinci ga jama'a a nahiyar Afirka. Dangote ya ce kamfanin zai ci gaba da jajircewa wajen samar da taki mai inganci yayin da za su ci gaba da zama a sahun gaba a Najeriya. Bankin Duniya ya ce kuɗaɗen kasafi da gwamnatin Najeriya ke kashewa kan shirin walwalar jama'a bai kai yawan na sauran ƙasashen Afirka ba, kuma bai yi wani tasiri wajen talaucin ƙasar ba. Cikin wani sabon rahoto, bankin ya ce kasafi na 0.14 cikin ɗari na arzikin cikin gida na Najeriya bai kai 1.1 ba da sauran ƙasashen Afirka suka saba warewa duk shekara domin inganta rayuwar 'yan ƙasarsu. Rahoton, wanda ya duba dukkan shirye-shiryen da gwamnatin Najeriya ke aiwatarwa, ya nuna cewa talauci ya ragu ne da maki 0.4 kacal a Najeriya. Kasafin ya yi ƙasa sosai, inda wasu bayanai daga Cibiyar Ƙwadago na Duniya wato ILO suka nuna bai wuce kashi 0.45 ba duk shekara tun daga shekarar ta 2010 zuwa 2021. Duk da cewa akwai alƙaluma daban-daban, bayanai a shekarar ta 2019 sun nuna kasafin akan kashi 0.7 cikin ɗari na arzikin cikin gida idan aka cire ɓangaren lafiya. A wani muhimmin mataki na tattalin arziki, Majalisar Dattawa ta Najeriya ta amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu na karɓar bashin Naira tiriliyan 1.15 daga kasuwar cikin gida. Wannan mataki na da nufin cire wato cike gibi da ke cikin kasafin kuɗin shekarar ta 2025 wanda ke fuskantar matsin lamba sakamakon hauhawar kashe-kashen kuɗi da ƙarancin samun kuɗaɗen shiga. Za a samo bashin ne ta hanyar sayar da takardun lamuni kamar su bonds da treasury bills domin a iya ɗora ayyukan gine-gine da kuma shirye-shiryen jin daɗin jama'a ba tare da dogaro da bashin ƙasashen waje ba.
Majalisar ta yi nazari sosai kan tasirin ƙarin bashin cikin gida, musamman dangane da hauhawar farashi da tsarin ribar banki. 'Yan majalisar sun jaddada buƙatar gaskiya da tsari a cikin harkokin kuɗi, inda suka buƙaci ɓangaren zartarwa da ya tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗin da aka karɓa wajen inganta sassa masu haɓaka tattalin arziki. Duk da cewa wasu 'yan majalisar suna damuwa kan yawan bashin da ƙasar ke ci gaba da ɗauka, wasu kuma sun ce bashin cikin gida ya fi amfani fiye da ƙasashen waje, la'akari da canjin farashin kuɗaɗe da rashin tabbas a kasuwannin duniya. Wannan ci gaba ya zo ne a daidai lokacin da Najeriya ke fama da ƙalubale na tattalin arziki, ciki har da rashin daidaiton kuɗin ƙasa, rashin aikin yi da raguwar haɓakar GDP. Masana tattalin arziki na ganin cewa idan aka sarrafa bashin da hikima, Naira tiriliyan 1.15 da za a zuba cikin tattalin arziki na iya taimakawa wajen daidaita lamura da kuma dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba jari. Sai dai sun yi gargaɗin cewa idan ba a sa ido sosai ba, bashin na iya ƙara jefa ƙasar cikin matsin kuɗi. Labaran kasuwancin kenan tare da ni Amina Adamu.
Kuna ci gaba da kallon labaran ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo labaran zai dora daga labaran ƙetare. A dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Labaran duniyan kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV. Yanzu kuma ga labaran ƙetare. Rahoto daga Ghana sun ce mutum 12 sun rasa rayukansu, sannan wasu da dama sun jikkata a wani cunkoson mutane da ya faru yayin jarabawar ɗaukar aiki ta sojoji a filin wasa na Elwak da ke Accra, babban birnin ƙasar. Tun da fari an sanar da a sanarwar da ta fitar, rundunar tsaro ta Ghana GAF ta ce mutum shida ne suka mutu a wajen jarabawar neman aiki da aka yi ranar Laraba 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Sanarwar ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6:20 na safe agogon ƙasar, a yayin da ɗimbin masu neman aiki suka take tsarin shiga wajen, inda suka kutsa ba cikin tsari ba kafin lokacin fara jarabawar yayi. Sanarwar ta ce mutum shida sun rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata. A yanzu haka waɗanda suka ji rauni na asibitin sojoji a nan ana kula da su, amma rahotanni sun ce yawan waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 12. Rundunar tsaro ta Ghana ta miƙa saƙon jaje da na ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu da kuma fatan samun sauƙi ga marasa lafiyan. Kotun manyan laifuka ta musamman ta yanke wa tsohuwar matar shugaban Gabon da ɗanta hukuncin zaman gidan kaso bayan shari'ar kwanaki 2 a Libreville. An yanke wa Sylvia Bongo da Noureddin Bongo hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari saboda sama da faɗi da dukiyar ƙasa da halarta kuɗaɗen haram da wasu miyagun laifuka. An kuma umarce su da su biya miliyan daloli a matsayin tara saboda laifukan da suka aikata a ƙasar Gabon. Sylvia Bongo da Noureddin Bongo Valentin sun yi tasiri lokacin shekaru 14 na mulkin tsohon shugaban Gabon Ali Bongo a tsakiyar Afirka, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa a juyin mulki a shekara ta 2023 bayan ya lashe zaɓen da aka yi jayayya a kai, wanda sojoji da 'yan adawa suka ce an tafka maguɗi. Juyin mulkin ya kawo ƙarshen shekaru 56 na daular Bongo a kan mulki.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tarin TB na ci gaba da zama cutar da ke kan gaba wajen kashe mutane a duniya, inda a bara kaɗai ta kashe mutane miliyan 1.300. Hukumar ta yi gargaɗi cewa ana samun koma baya a nasarar yaƙi da cutar. Yawan mutane da cutar ke kashewa ya ragu da kashi 3 daga ƙididdigar shekara ta 2023, kuma an samu raguwar masu kamuwa da cutar da aƙalla kashi 2. Mutane akalla miliyan 10.700 suka kamu da tarin TB a shekara ta 2024, kuma ƙididdiga ta nuna cewa miliyan 5.800 maza ne, yayin da miliyan 3.700 mata ne, sai kuma ƙananan yara miliyan 1.200. Cutar, wadda ake iya rigakafinta, tana yaɗuwa ta iska daga tari mai ɗauke da ƙwayoyinta, kuma tana shafar hannun mutum kai tsaye. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce a bara an samu mafi yawan masu kamuwa da cutar ne a ƙasashe takwas da suka hada da India da kashi 25, da Indonesia da kashi 10, da Philippines da kashi 6.8, da China da kashi 6.5, da Pakistan da kashi 6.3, da Najeriya da kashi 4.8, da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kashi 3.9, da kuma Bangladesh kashi 3.6. Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan dokar da ta kawo ƙarshen dakatar da ayyukan gwamnati mafi daɗewa a tarihin ƙasar, sa'o'i kaɗan bayan da Majalisar Wakilan ƙasar ta bi sahun ta dattijai kan wannan ƙudurin. Wannan dai ya zo ne kimanin sa'o'i 2 bayan da Majalisar Wakilan ƙasar ta kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin da ya ba da damar sake dawo da ba da agajin kayan abinci ga gwamnatin Trump da ta dakatar, da biyan dakarun ma'aikatan tarayya haƙoƙinsu, da kuma farfaɗo da tsarin kula da zirga-zirgar jiragen sama. Majalisar da ke da rinjaye 'yan jam'iyyar Republican ta amince da ƙudurin ne bayan samun ƙuri'a 222 bisa 209, sakamakon yadda 'yan jam'iyyar ta Trump suka haɗa kai don fuskantar 'yan jam'iyyar adawa ta Democrat, waɗanda suka fuskanta kan yadda daɗaɗɗiyar takaddamar ta sanya takwarorinsu na Majalisar Dattawa suka kasa cimma yarjejeniyar game da tallafin inshorar lafiya ma'aikatan tarayya. Sa hannun Trump kan wannan doka, wacce a farkon wannan makon Majalisar Dattawar ƙasar ta amince da ita, zai baiwa ma'aikatan gwamnati damar komawa bakin aikin kamar yadda aka saba a wannan Alhamis ɗin, bayan dakatar da shi a tsawon kwanaki 43, ko da yake babu cikakken bayani kan yadda za a dawo da ayyukan gwamnatin kan lokaci. Tun bayan fara dakatar da ayyukan gwamnatin a ranar 1 ga watan Oktoba da ya gabata, sama da ma'aikatan gwamnatin tarayya miliyan 1 ne ba a biya su albashi ba, yayin da ayyukan gwamnatin suka taɓarɓare. Fitaccen ɗan fim ɗin Najeriya Kunle Afolayan ya sake nuna ƙwarewarsa ta ba da labari ta hanyar fim ɗinsa na Ijogbon, wanda ya lashe kyautar mafi kyawun fim na Afirka a gasar Africa Movie Academy Awards ta shekara ta 2025. Wannan fim ɗin na Netflix ya ta tallafa ya taɓo batutuwan matasa, kwaɗayi da ƙaddara a cikin ƙauyukan Najeriya. Labarin sa mai ƙayatarwa da kyawawan hotuna sun ja hankali masu kallo a faɗin Afirka da ma duniya. Fim ɗin na bin labarin wasu matasa da suka samu jaka cike da lu'u-lu'u, wanda hakan ya jawo jerin abubuwan da suka gwada amana, ɗabi'a da ƙwarewar tsira. Jagorancin Afolayan ya ba da zurfin fahimta ga halayen jaruman fim ɗin, tare da nuna gaskiyar rayuwar tattalin arzikin matasa a Najeriya. Masu sharhi sun yaba da fim ɗin bisa gaskiya, nauyin motsin rai da dacewarsa da al'adu, suna kiransa ɗaya daga cikin mafi kyawun ayyukan Afolayan. Lashe wannan kyautar ba wai kawai ya tabbatar da matsayin Ijogbon a fagen fina-finan Afirka ba, har ma ya nuna yadda labaran Najeriya ke samun karɓuwa a duniya. Afolayan ya sadaukar da kyautar ga matasa masu fasaha a Afirka, yana ƙarfafa su da su rungumi asalinsu, su Ba da labarin da ke da ma'ana. Tare da Ijogbon ya sake daga matsayin Nollywood kuma ya ba sabbin masu shirya fim ɗin ƙwarin gwiwa. Mawaƙiya mai lambar yabo ta Grammy Tems za ta jagoranci bikin Global Citizen Festival na shekara ta 2025 a birnin Johannesburg, Afirka ta Kudu, tare da tauraron duniya kamar Billie Eilish da Burna Boy. Wannan bikin da ke haɗa kiɗa da fafutuka zai mai da hankali kan sauyin yanayi, kawar da talauci da daidaito a duniya. Shigar Tems cikin jerin masu rawa ya nuna ci gaban aikinta da tasirinta a matakin duniya. Tems ta zama alama ta ƙwarewa da wayewa, inda muryarta mai daɗi da baitoci tunani suka jawo mata masoya a ko'ina. Ana sa ran za ta rera waƙoƙinta kamar Free Mind da Me and You tare da sabbin waƙoƙi da suka dace da taken bikin. Masu shirya taron sun ce kasancewarta za ta taimaka wajen ƙara jin muryar Afirka a cikin muhawarar duniya kan ɗorewar rayuwa da adalci. Baya ga kiɗa, Tems ta nuna niyyarta ta amfani da shahararta wajen kawo sauyi. A wata hira da aka yi da ita, ta ce kiɗa yana da ƙarfi, amma yana da ƙarfi fiye da haka idan yana motsa aiki. Shigarta a cikin Global Citizen Festival na nuna sabon salo na mawaƙan Afirka da ba wai waƙa kawai suna nishaɗantarwa ba, har ma suna jagorantar motsi na ci gaba da haɗin kai. A fagen wasanni kuwa, ana ci gaba da yaɗa jita-jitar cewa tsohon ɗan wasan Barcelona Lionel Messi ya kama hanyar komawa ƙungiya a matsayin aro a Janairu mai zuwa. Batun na zuwa ne bayan da aka ga Messi ya kai wata ziyara bazata zuwa filin wasan Barca na Camp Nou da aka kammala gyarawa, inda yake jaddada soyayyarsa ga kulob ɗin. Sai dai shugaban ya ce Barcelona na nan tana shirin yin taron karramawa ga Lionel Messi da zarar an kammala sake buɗe filin wasansu. A shekara ta 2021 Messi ya yi ƙaura daga Barca zuwa Paris Saint-Germain babu shiri, sakamakon cewa ƙungiyar bata da kuɗin bashi sabuwar kwantiragi. A cewar Laporta, taron karrama Messi zai zama abin da ya fi dacewa don ƙaddamar da filin wasan na Camp Nou da aka sabunta. A ɓangaren sa, Messi ya sanya hannu kan sabuwar kwantiragin da ƙungiyar ta kwantiragin da yake wasa a yanzu, Inter Miami ta Amurka, wanda za ta kai shekara ta 2028. A halin yanzu dai Messi na tare da tawagar ƙasarsa Argentina, wadda ke shirin buga wasan sada zumunta da Angola a ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Za a buga wasan neman gurbin shiga gasar Kofin Duniya ranar Alhamis tsakanin Najeriya da Gabon da na Kamaru da Jamhuriyar Congo a zagayen daf da ƙarshe. A tsakanin tawagar huɗu da ake neman samun gurbin shiga gasar ta FIFA, sun taɓa halartar sau 15 a baya, sai dai ɗaya kacal daga cikinsu ce ake sa ran za ta je wasan da za a buga a Amurka da Canada da kuma Mexico a shekara ta 2026. Kamaru ce kan gaba a yawan halartar gasar cin kofin duniya daga Afirka, wanda ta halarta sau takwas. Najeriya ta halarci gasar kofin duniya sau shida, inda ta ƙarshe da ta buga ita ce a Rasha a shekara ta 2018. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta shiga gasar kofin duniya na a shekara ta 1974, lokacin da ake kiran ƙasar Zaire, yayin da Gabon ba ta taɓa samun gurbin gasar ba a baya. Najeriya za ta kara da Gabon a Rabat ranar Alhamis a zagayen daf da ƙarshe. Daga nan Kamaru za ta fafata da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo duk a ranar. Duk da waɗanda suka ci wasan a yau Alhamis za su haɗu ranar Lahadi domin tantancewa wadda za ta ci gaba da buga wasan neman cike gurbin shiga gasar Kofin Duniya da wasu daga nahiyoyin. Kenan wadda ta yi nasara daga Afirka za a haɗa ta da Bolivia da New Caledonia, tare da wata daga Asia da CONCACAF a wasannin cike gurbi tsakanin tawaga shida da za su kara daga ranar 23 zuwa 31 ga watan Maris na shekara ta 2026. Daga nan za a samu biyun da za su cike gurbin tawaga 48 da za su fafata a birane 16 tsakanin Amurka da Canada da kuma Mexico da za a fara daga 11 ga watan Yuli zuwa 19 ga watan Yuli. To masu kallo, da labaran wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. A cikin labaran kun ji cewa Tinubu ya yabi sojoji kan sadaukarwarsu ga kare ƙasa. Haka zalika kun ji yadda Nnamdi Kanu ya roƙi kotu ta dakatar da shari'arsa. Daga sashen kasuwanci kuwa kun ji yadda Majalisar Dattawa ta amince da shugaban ƙasa ya ciyo bashi naira triliyan 1.15 daga kasuwannin cikin gida. Da muka leƙa ƙetare kuwa kun ji yadda Najeriya na cikin ƙasashen da tarin TB ya fi kashe mutane. Daga ɓangaren nishaɗi kuwa kun ji yadda fim ɗin Ijogbon na Kunle Afolayan ya lashe kyautar mafi kyawun fim na Afirka. Daga ƙarshe cikin labarin wasanni kuwa kun ji yau za a kece raini tsakanin Najeriya da Gabon a neman gurbi. A madadin waɗanda suka taimaka labaran namu ya zo muku, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.